To, kamar yadda masu sauraro suka sani cewa cikin fushi mun yi tunanin da ba za mu bayyana bidiyon Maryam Booth a cikin tsirara ba. Wanda kamar yadda aka sani cewa Maryam Booth tana daga cikin jaruman masana'antar Kannywood. Kuma ba mu tunanin bayyana wannan bidiyon nata ba. Ita ce ta jawo. Wanda da dama kafafen sadarwa sun yi jan kunne ga Maryam Booth ɗin cewa ta janye abubuwan da take faɗa a social media, ta janye kalamanta, ta janye shigarta, sannan kuma da tisarta kanta a matsayin ana da wani abu nata wanda ka iya zame mata matsala a nan gaba, wanda ko yanzu aka sake shi ci gaba da cin mutuncinta ne da rayuwarta. Idan mutane ba su manta ba, a kwanakin baya ko a shekarun baya an ci gaba da yaɗa wannan bidiyon nata, aka dakatar, kuma aka ja mata kunne cewa ta kiyaye addini, shi ya kamata ta kalla ba Yahudanci ba. Sannan kuma sai da aka ƙara nuna mata cewa mahaifiyarki fa ta rasu, kada ki manta. Malamai suka dinga yi mata wa'azi, suka ce duk ranar Alhamis ana ɗaukar aikin bawa a kai wa iyayensa, kina cutar da mahaifiyarki kuma kina zaluntar ta. Saboda haka kuma ke ma abin da kika yi wannan mahaifiyar taki Zainab Booth, za Allah zai saka mata. Saboda haka idan baki kiyaye ba, mu ma ba za mu kiyaye ba. Kuma dama can tun farko an zargi Maryam din akan cewa yarinya ce mara riko da addini. In ban da riko da addini, lokacin da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood mahaifinsa ya mutu, ta sani.